KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television, Ƙauran Gwandu Television.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلينا، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Cikin Suratul Baqara, a cikin wannan darasi namu, muna cikin Suratul Baqara, aya ta 228. Wal mudallaqatu yatarabbasna bi anfusihin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن ثلاثة قروء، ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر، وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا، ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، وللرجال عليهن درجة، والله عزيز حكيم.
To, bismillahir rahmanir rahim. Summa tadarraka kalamu ala dalaki, sannan magana ta gangaro ga sha'anin saki, wal muta'alliqu bihi, da abin da yake da alaka da saki. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wal mutallaqatu, mata waɗanda aka saki, matan aure waɗanda aka sake su, to kamin su sake idda, su sake aure, yatarabbasna, su jira, ay la yantadiranna bi anfusihinna, su jira da kawunan su, anin nikahi, daga aure, wato su jira kar su yi aure, salasata qur'in, har tsarki uku. A salasata qur'in tamdi, har tsarki uku ta shuɗe, min hinin dalaki, daga lokacin da aka sake su. Abin nan na qur'u jam'u qur'in, wato jam'u qar'in bi fatahil qafi, wa huwa duhur. Kun ga idan an ce alqar'u, wato ana nuhi tsarki, to sai ta yi al'ada huɗu kenan ya aka sake ta. Tsakanin al'ada da al'ada nan tsarki yake. Awal haidu, ko kuma ya aka ce haila, alqar'u haila, to za ta yi haila uku bayan an sake ta. Kaulani, maganganu biyu kenan na malamai. Wal awwal inda Maliki, wajen Maliki, wato alqar'u tsarki ake nuhi. Wa hadha fi al-madkhul bihinna, wannan ga mata waɗanda an kai dukhuli da su, aka aure su, aka zanna da su, sannan saki ya au. Amma gairuhunna, amma waɗanda ba su ba, fala iddata alaihinna, babu idda gare su. Waɗanda mutum ya aura bata iso gida ne ba, sai rabuwa ta auku, fa ma lakum alaihinna min iddatin, ba ku da wata idda da za ku sanya musu. Wa fi gairi la'aisa, kuma banda wadda ta ɗebe tsammanin haila saboda tsufa, wasu gira, da kuma karama wadda ba ta haila don ba ta isa ba. Su fa iddatuhunna thalathatu ashhurin, kowace su iddata wata 3. A thalathatu ashhurin, wata 3 daidai. Wato duk macen da ta tsufa har ba ta haila, idan mijinta ya sake ta, to za ta yi haila da wata 3. Duk macen da take karama ba ta isa haila ba, idan mijinta ya sake ta, za ta yi abin nan, za ta yi idda da wata 3. Wal hawamilu, mata su ko masu ciki, in an sake su, fa iddatuhunna an yada'na hamlahun, abin da idda su su haihi cikan nan su, kama fi suratul dalaki, kama wanda yake cikin suratul dalaki. Wal ima'i, bayi kuma, fa iddatuhunna qar'ani, wato qur'ani bis sunna, in boya ta in aka sake ta, iddata wato tsarki biyu ko haila biyu.
Wala yahillu lahunna an yaktumna, baya halitta ga matan da an ka saki su ɓoye ma khalaqa Allahu fi arhamihinna, abin da Allah ya halitta cikin mahaihinsu, min waladi, na ɗa, aw haidi ko haila, in kunna yu'minna billahi, in dai sun kasance suna imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira. Wa bihi dalilun ala qabuli qawlihinna, kun ga cewar da Allah ya bai halitta su ɓoye, kun ga kenan ashe in sun ka ba da shaida ana ansan magana su fi zalika ga wannan. Na fayin in mace ta ce ba ta da ciki ana yadda, wa isbata in ta ce akwai ciki ana yadda. Allah ne ya ce baya halitta su ɓoye, wato Allah ya ce kenan an shishe da su. Wala yuqbalu qawlu kitabiyyatin fi zalika, amma mace in ahli kitabi ta mutu ya aura, to in ta ce ba ta da ciki ba a yadda, in ta ce tana da ciki ba a yadda, illa bi bayyinatin, sai an samu shaida, aw yanfi arriba, ko kuma in ta ɗauki lokacin da ke ɗebe shakka. Wa bu'ulatuhunna, mazajen su ahaqqu bi raddihinna, su sun ka cancanta su maishe su, ai bi muraja'atihinna, su yi rija'a su, wa in abaina minha, ko sun ƙi yarda da rija'a fi zalika, cikin lokacin iddan nan. Idan mace tana idda, mijinta shi adda izini ya maishe ta, wato wani bai da izini ya aure ta, amma mijinta na da izini ya maishe ta fi zamanin tarabbusi. Wa in abaina, ko da ta ce ba ta yarda, yana da wannan izini, amma in jayayya ta yi nisa, ta ce ba ta yarda, shi ko ya ce ya maisuwa, to kotu ka raba su. Idan jayayya ta auku tsakanin masu haƙƙi, to kotu aka zuwa, ita kotu za ta bincika me dalilin da ke ce ba ki komawa, sai ta bayar, kai me dalilin da ka maishe ta, sai ya bayar, sai kotu ta dibi abin da shaida ta tabbata gare shi, sai ta yi hukunci. In aradu islahan bainahuma, in sun yi niyyar sulhu tsakanin su, sai ya maishe ta. La dirar mar'a, ba yana so ya maishe ta don ya cutar da ita ba. Wa huwa tahrirun ala qasdi, kun ga wato kwadaitawa ne ga nuhin su yi nuhin gyarawa tsakanin su. La sharɗa, ba sharadi ne li jawazin rija'a, ga halaccin rija'a ba, a sharadi kwadaitawa ne yana ya gyara hali ne. Wa hadha fi talaqir raj'i, wannan inda saki ya zama guda ko biyu, shi saki ar-raj'i wanda ana iya maisuwa. Wa qawlu da ya ce ahaqqu la tabdila fihi, saboda haka ba abdalu ne ba shi wannan ahaqqu, domin in ya zama ahaqqu, in ya zama abdalu ne, kun ga kenan wani na da haƙƙi amma miji ya yi haƙƙi, to ya ce to babu tabdila ciki ne. Idh la haqqa li ghairihim, don wani bai da haƙƙi wanda ba mijinsu ba, fi nikahihinna, cikin ga auren su, fil idda, lokacin idda. Wa qarinatu hadha qawluhu ta'ala, maganar ta yi kama da wannan, wato maganar Allah a cikin aya mai zuwa, at-talaqu marratani ila har zuwa ƙarshe. Walahunna alal azwaji, maza suna da iko, mazan walahunna misal alladhi alaihinna, matan wato suna da iko irin, suna da haƙƙi irin haƙƙin da ake da shi gare su, mina huquqi, na haƙoƙi. Yadda aka ce kana da haƙƙi ga matarka, to ita ma tana da haƙƙi gare ka, bil ma'rufi shar'an, kamar wadda shari'a ta ce, min husnil ishra, na kyakkyawan zamantakewa, wa tarkid dirari, da barin cutarwa, wa nahwa zalika, da abin da ya kama da wannan. Wato yadda kake so ta kyautata ma, kai ma ka kyautata mata. Yadda kake so ta yi tsafta, kai ma ka yi tsafta. Yadda kake so ta sa tuwahi wankaki, kai ma ka riƙa sa wankaki in ka shigo gida. Ba wai sai za ka hita ba ka sa tuwahi masu kyau, cikin gida ka sa mara kyau, ita kuma ka ce ta sa mara kyau. A'a, wanda duk kaka son a yi ma, kai mata haka nan kai ma. Walil rijali alaihinna daraja, maza suna da daraja akan mata fiye da darajar da mata suke da ita akan maza. Ai fadilatun fil haqqi, suna da ƙari ga haƙƙi, min wujubi da'atihinna lahu, na wajibci abin nan da'a mata gare su, lima saquhu min mahari, saboda abin da suka bayar na sadaki, wal infaqi, da kuma abincin da suke ciyarwa. Wallahu azizun fi mulkihi, Allah mabuwayi na a cikin mulki ne, hakimun fi ma dabbara, kuma Allah mai hikima na ga abin da ya tsara li khalqihi, ga halitta ta. Ya Allah, ya Azizu, ya Hakim, da izzarka da hikimarka, Allah ka ba mu izza da hikima. Allah ka ba mu izza da hikima. Allah ka ƙara mana imani da lahiya. Allah ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Allah ka karɓi ibadodinmu. Ya Allah, ya Azizu, ya Hakim. At-talaqu marratan.
الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح
Saki, ai at-tadliqu alladhi yuraji'u ba'dahu, saki wanda aka yi rija, a wato mutum ya sake mai da mata ta bayan yayi wannan saki, to kai ya wuce marratani, sau biyu, isnatani, an yi saki guda kuma daga baya an sake wani, kai ya kai uku. Wa kana rajulu fil jahiliya idza dallaka zawjatahu, mutum ya kasance lokacin jahiliya in ya saki mata ta yana da izini, summa irtijaha, sannan ya irji'a ta, qabla an tanqadi iddatuha, kamin iddata ta kare. To kana lahu zalika, yana da wannan dama ko so nawa ne, in dai yana iya maishe ta kamin ta gama idda. Fa in dallaqaha alfa marra, ko saki 1000 yayi mata, da ta yi kusa gama idda don ƙeta ciya, sai ya sake ta, ta yi ta wahala da abinci, sai ta kusa gama idda ta samu yancinta, sai ya ce ya maisuwa. Ta dawo kuma shi ta wahalshe ta, sai ta ci bani kuma ya ce ya saki, sai ya ga ta kusa gama idda kuma ya ce ya maisuwa. To sai shari'a ta tausaya wa mata, ta ce to marratani, sau biyu na, in ka saki guda, bayan ta yi kusa gama idda kan maisuwa, in ka koma saki, to da an kai ga na uku baka da izinin maishe ta. Abin nan marratani zahirun fit ta'aqub, wannan bayyane yake, wato wani bayan wani. Wa adamul ma'iyya, kai ya zama a yi saki biyu gaba ɗaya. Saki biyu gaba ɗaya laihi na, ba a sakin mace saki biyu bale uku. Shi mai uku dama ɗan bid'a ne. Wa imsakun, idan an yi saki ɗaya an kai biyu, to mutum na dama ya riƙe abitai. Ai fa alaikum imsakuhunna, kuna da izinin ku riƙe su ba'dahu, bayan saki na biyu. Bi an turaji'uhunna, ku yi riji'arsu, bi ma'rufin shar'an, da abin da aka sani ga shari'a, min gairi dirarin, ba tare da cutarwa ba. Ku bar riƙe mata ku ce kuna son su kuma don ɗaya ku ci amanar su, ku bayyana haka nan. Kuma ga naku ɗiya nan girma za su yi, kwai shuka sai ya girbe ta da kai ne. Kwai shuka sai ya girbe ta da kai ne, kuma ko da mutuwa ta mai gaggawa za a girba mai. Saboda haka cutar da ka wa ɗiya wani za a wa ɗiyanka. Ko da baka daɗe duniya ba, ɗiyan za su ga bani, ka shuka musu mugun abu. Aw tasrihun, ko kuma a sake su, ai irsalihinna bi ihsani, a sake su da kyautatawa. Wala yahillu lakum ayyuhal azwaj, baya halitta gare ku ya ku mazaje, an ta'khudhu mimma ataytumuhunna min al-muhuri shay'a, baya halitta ku karɓi wani abu na sadakin da kuka ba su, idza tallaqtumuhunna, in kun sake su, illa an yakhafa az-zawjani, sai dai in ma'aura biyu sun ji tsoron alla yuqima hududallah, ba su iya tsaye da dokokin Allah. Ai la ya'tiya bima haddadahu lahum, ba su iya zuwa da dokokin da ya shar'anta musu, mina huquqi, na haƙoƙi. Wa bi qira'ati yukhafa bil bina'i lil maf'uli, in an ji tsoro, wato kama mahukunta da aka kawo ƙara suka diba sai suka ga wannan mutune bai iya kulawa da mata, ga wagga mata ba ta girmama shi har abada. To idan an ji tsoron wannan, to ana iya raba su da ɗayan hanyoyin rabuwa. Ai wato min qibali wulati umuri, ta gehen shugabanni suka ga abin bai zaman bai yi. Wa alla yuqima badalu ishtimalin min damiri fi wa quri'a shuzuzan, wato bil fawqaniyya, alla tuqima fi alfi'laini, alla tuqima hududallah. Fa in khiftum alla yuqima hududallah, ai fa in khiftum alla tuqima hududallah, in kun ji tsoron ku ba ku iya tsaye da dokokin Allah, fala junaha alaihima, to babu laihi ga mijin da matar, fi maftadat bihi, ga abin da ta fanshi kanta da shi. Babu laihi sai ta fanshi kanta da wani abu. Ai fi maftadat bihi nafsaha, abin da ta fanshi kanta da shi, mina mali, na dukiya, li yutallikaha, dan ya sake ta. La haraja ala zawji fi akhdihi, kuma in ta bashi wani abu babu laihi ya ansa. Inda ya zama an buga, an buga, wato a mata babu, ana ganin duk wanda an kai ba ta zamanta da shi bai yi. Wala ala zaujati fa fi abin nan badalihi, babu laihi ga matar to idan ta bayar, babu laihi ga miji idan ya karɓa. Wannan shi aka ce ma khul'i. Idan an ka buga, an ka buga, an ka ga zaman bashi ba tsakanin wani da wance, to babu laihi mahukunta su diba su ga laihin daga wajen wa yake. In daga wajen mata yake, sai ta bashi abin nan wani abu. In daga waje na yake, to shi saki an gare, ita ko haƙƙi an gare ta. To in daga waje na yake, sai a raba su ba tare da ta bashi wani abu ba.
Tilka al-ahkamul madhkura, wa'annan hukunce hukunce da aka ambata, hududullahi, haddodi ne na Allah. Wala ta'taduha, don haka kar ku ƙetare wa'annan dokoki na Allah. Wa man yata'adda hududallahi, duk wanda ya ƙetare dokokin Allah da gangan da gangan, fa ulaika humul zalimuna, wa'annan su ne azzalumai. To saki biyu kenan. Fa in dallaqaha.
فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون.
To bayan ya saki biyu an ba shi izini ya maishe ta in yana so, ita kuma tana da abin nan buƙata. To fa in dallaqaha az-zawju ba'da isnataini, in miji ya sake sakin ta bayan sakin can biyu ya koma yin na uku, to wala tahillu lahu min ba'd, to daga baya yanzu ba ta koma halitta gare min ba'd dalqati thalitha, bayan saki na uku. Duk wanda ya saki mata ta saki uku, to aure baya halitta tsakanin su hatta tankiha zaujan gairahu, sai ta auri wani miji wanda ba shi ba, wai da ha ya sadu da ita, kama bil hadisi alladhi rawahu shaykhani, kama wanda yake cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito min hadisi Ummul mu'minin Aisha, cikin hadisin Ummul mu'minin Aisha, anna imra'at Rifa'a al-Qurazi ja'at ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Matar Rifa'a al-Qurazi ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qalat, tace: ya Rasulullah, inna Rifa'a dallaqani, lalle Rifa'atu ya sake ni, fa batta dalaki, yayi saki na saki batti. Saki batti wani lokaci wato ana cewa saki uku, wani lokaci kuma ba a cewa uku sai an rantsar da shi, kamar wanda annabi ka rantsar da wasu in an ka ce batti ya uku. To ta ce wa batta dalaki, kuma wa inni nakahtu ba'dahu Abdurrahman bin Zubairi, abin nan Alfaradi, na aure Abdullahi bin Zubair. To shi Abdullahi bin Zubair da na aure shi, wa inna ma ma'ahu mithlu hudbati sawbi, wato abin arziki ne dan guntu na kamar leza, kamar lezar tuwahi, ai innina, wato dan guntun abin arziki gare shi, baya yawa mace umfani. Wannan illa ce macen ta kawo, tana so ta koma ga tsohon mijinta. Don haka in ka ga mata ta hito daga mai kuɗi mani'imci, kana talaka, ko ta ce tana son ka, kai hattara, ba son ka abba ta yi ba, zama da kai abba ta yi. To wannan attajiri da ta hito daga wuri nai, a yanzu tana so ta sake komawa wajen wannan abin da attajirin malam, wato Rifa'a. Saboda haka sai ta wa wanga miji nata kazahi, ta ce dan guntun abin arziki gare shi, bai iya biya mata buƙata. To annabi ya gane, don shi ma da aka kira shi ya ce ta ce bai iya umarni da mata, waɗanga ɗiya na shi da ta haihuwa mai su, ba ta iske shi da ɗiya ba, don me za ta yi mai wannan ƙarya? Ashe abin da ta kaso ta koma ga tsohon mijinta. Sai manzon Allah ya gane ta, ya ce: la'allaki turidina an tarji'i ila Rifa'a, ke ganki kina so ne ki koma wajen tsohon mijinki Rifa'a. La, to ba ki komawa hatta ya zuƙa usailataki, sai wanga sabon miji naki ya ɗanɗani zumanki, wa tazuqi usailatahu, ke ma ke ɗanɗani zuma ne. Kinaya, sai ya yi jima'i da ke. Duk wani kinaya da kika kina koya kina mai kazayi, ba ki koma ga tsohon miji sai wanga ya sadu da ke. To idan mutum ya auri mace bayan an sake ta saki uku, ya aure ta yana son abitai, to idan ya sadu da ita wata rigima ta auku tsakani da ita, fa in dallaqaha az-zawju sani, in miji na biyu ya sake ta, to fala junaha alaihima, babu laihi ga mijin, babu laihi ga matar, az-zawja wa zawjul awwal, matar da mijinta na farko, ga aure ba dan gida da idda bayan idda ta kare. Amma abin da aka yi, ya shirya da wani ya aure ta bai da kyau, ya haka nan bai da kyau. Ko ta shirya da wani ya aure ta da shirin in ya aure ta sai ya saki, duk wannan bai da kyau. A bayyana haka nan duk bai da kyau.
Amma dai in dai wanda ya aure ta ya aure ta saboda Allah, ya ga abin da ka yi mai, to in zaman bai yi ba, kamar wanda ya kasa yi da wancan miji na farko, ita ma zaman nata da wanga in bai yi ba ya sako ta, to fala junaha alaihima an yataraja'a, babu laifi su sake dawowa da tsohon mijinta ga aure, in zanna an yuqima hududallah, in sun tabbatar da za su iya tsayar da dokokin Allah. Wa tilkal madhkuratu, wa'annan abubuwan da aka ambata, hududullah, wato hukunce hukuncen Allah ne. Yubayyinu, Allah yana bayyana ta, liqaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke sani. To Allah, muna roƙonka da albarkar sunayenka da sifofinka maɗaukaka, yadda ka gwada mana ƙarshen wannan azumin Ramadan, Allah ka gwada mana wasu azumomi na Ramadana shekaru da yawa cikin aminci da natsuwa da kwanciyar hankali. Kuma ka tausaya mana wanda ka gwada mana ƙarshe ne, ka gwada mana ƙarshen kowace damuwa da muka fama da ita cikin wannan jiha tamu da kuma wannan arewa da wannan ƙasa tamu gaba ɗaya. Nan za mu tsaya da wannan karatu namu. Kun san a yau ne muka ce za a rufe wannan karatun. To abin da nake so in sanar da ku, shi wannan masallaci muna gudanar da shi wanda muka gudanar da masallacin Rahin Atiku. Masallacin Rahin Atiku ya yi shekara 25 ba mu da ɗan kwamiti ko guda. Haka muke tahiya da shi, sai da al'amari ya kai ko ina ya girma sannan muka sa kwamiti. Yanzu haka masallacin Rahin Atiku yana da 'yan kwamiti. To wannan masallaci, sabon masallaci, bai da ɗan kwamiti ko guda. Kuma muna so mu riƙa tahiyar da shi kamar wanda muka tahiyar da na Rahin Atiku. Ba za mu samu 'yan kwamiti ba yanzu, ba ya da 'yan kwamiti. Saboda haka yanzu mun ƙare tafsiri, za mu sa liman ya zo ya ɗan yi wani bayani, don da liman da ladan su kaɗai ne da na'ibi da kuma wani mutum na huɗu, su kaɗai ne muka ban rikon wannan masallaci. Idan akwai buƙatar wani abu, za su sanar da mu sai mu yi. Yanzu liman zai zo shi wani ɗan bayani. Akwai wani wanda yana yiwa mu ba shi dama shi ma ya yi wani ɗan bayani ɗan gajere haka, wato don wani dalili ko Rahin Atiku muka zo, yana cikin wayanda muka ba dama su yi jawabi, wato Aliyu ɗan agaji. Za mu iya ba shi dama ya ɗan wani takaitaccen bayani. Wannan dai ba wani bayani ba ne duka mu duka za mu yi. Kun san karatu dai na azumi, kuma mun yi shi an ƙare. Kuma muna roƙo ga Allah ya anshi ibadodinmu. Muna roƙo ga Allah shi haɗa kanmu. Muna roƙo ga Allah wannan shiya ta Badariya, Allah ya ƙara mata kwanciyar hankali, Allah ya ƙara mata natsuwa, ya ƙara mata ci gaba, ya ƙara mata tarbiyya da lahiya da zaman lahiya. Kuma muna roƙo ga Allah ya taimaki wannan birnin gaba ɗaya na Kabi, Birnin Kebbi, ya ƙara mata lahiya da zaman lahiya, ya taimaki jihar mu gaba ɗaya, ya kuma shirya mu, ya shirya mahukuntan wannan jiha, ya kuma zaunar da arewan mu lahiya, ya zaunar da jihar mu lahiya, ya zaunar da ƙasar mu gaba ɗaya lahiya. Wannan shine abin fatan mu. Wannan karatun kamar da kuka gani, kun san muna karatu tare da ku kowace Talata. Muna karanta hadisai da ku kowace Talata idan ba ku mance ba. Kowace Talata muna karatu da ku a wannan masallaci, in dai akwai lahiya kuma mu ɗin muna nan, to kowace Talata muna shigowa da izinin Allah. To idan an ƙare wannan karatu, to za a ci gaba da wanda aka yi ranar Talata. Ko da yadda al'amari ya kasance dai, wato duk sanda an kai sallah, to ran Talata dai akwai karatu wannan masallaci wanda aka saba. Allah shi muka roƙo da albarkar sunaye ne ya yi mana jagora, ya haɗa kanmu, ya haɗa kan malumanmu, ya haɗa kan shugabanninmu, ya haɗa kan arewa da 'yan arewa gaba ɗaya. A nan zan tsaya kamin su gama jawabi, sai a yi addu'a, a yi sallah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أما بعد. A taƙaice, da yake ba wani dogon bayani ne za a yi ba saboda lokaci. Yan uwa musulmi, kamar dai da kuka ga Abin da ya kamata mu fara yi na farko, mu yi ma Allah godiya. Na farko mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan shine abu na farko wanda ya kamata mu fara yi, saboda mun samu ci gaba sosai tun lokacin da aka buɗe wannan masallaci. Idan kun diba kun ga ana tafsiri na safe, tafsiri na safe mun samu ci gaba sosai fiye da ba mu yi tsammani ba. To shi ma muna godiya da Allah madaukakin sarki. Tafsirin da malam ke yi a nan na rana, idan kun diba kun ga kamar tafsirin da aka shekara 10 ana yi. To shi ma muna ma Allah godiya. Abu na gaba wanda ya kamata mu yi da mu da ku, mu yi ma malam addu'a, Allah shi ƙara mai lafiya da ƙarfin gwiwa, saboda wannan tafsirin da yake gabatarwa, yana gabatar da tafsiri kusan guda huɗu, in ba da taimakon Allah ba mutum ba zai iya ba. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi shekaru fiye da na inda ya fito, kuma ya bashi su cikin lafiya da ƙoshin lafiya da arziki. Abu na uku wanda ya kamata mu yi, shi ma Allah ya kamata mu mishi godiya. Idan kun ga Allah shi ma tafiya ta yi tafiya, to shi ma muna mai roƙon Allah madaukakin sarki ya ƙara mishi lafiya, da shi da malam da mu duka gabaki ɗaya. Ayyukan nan da ake yi, Allah ka karɓi ransu bisa ga wannan. Mu kuma da mun ka taso mun fara hawa, Allah ka ƙarfafa mu, Allah kai muna jagora, kuma ka kare mu daga sherin masu sheri, daga sherin makiya da mahasada.
A gurguje ba abin da zan ce sai dai mu yi godiya da babban shehin mu Malam Abbas Muhammad Jega da irin wannan hidima da yake nuna ko shi ba dare ba rana. Ubangiji Allah ya saka mishi da alheri. Ubangiji Allah, abin da ya roƙa Allah ka ansa mana. Allah ka ba shi lafiya, Allah ka taimake shi, Allah ka sa ya gama lafiya. Duk wanda ya zo wannan wuri, Allah Ubangiji ya sa ya gama lafiya. Albarkacin wannan wata na Ramadan, Allah ya mai sai ya mai da kowa gida lafiya. Takaice abin da zan ce kenan. Dan Galadiman Baga ya wakilta ni in zo in yi jawabi, yana umra, Allah ya mai da su gida lafiya. Duk yan uwan da suka je umra, Allah ka mai da su lafiya. A gurguje kenan. Wassalam.
الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. السلام عليكم ورحمة الله. Kamar dai yadda sanarwa a bayani ya gabata, ba kwamiti ne aka wannan masallaci ba, illa kawai akwai mazauna mutanen wannan anguwa ne. To a madadin su, duk maganar da zani yi bayani ne na godiya, kuma zani yi a madadin mutanen shiya. Na ɗaya, muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan babban taro na kulle wannan tafsiri, wanda ya zama shi ne na farko a wannan masallaci ne. Muna godiya ga Allah game da wannan ni'ima da ya yi muna. Na biyu kuma muna godiya ga gwamnatin jiha wadda ta ba da dama na a fara gudanar da wannan ibada a cikin wannan masallacin. Sanadiyan wannan dama da ta basuwa, mun samu akalla activities huɗu ko biyar waɗanda suka gabata a cikin wannan masallacin, a cikin wannan shiyar, wanda ya kawo ci gaba a cikin wannan shiyar. Na ɗaya dai an fara sallar Juma'a, wadda mun daɗe muna biya domin a soma. Na biyu, ana tafsiri na Alƙur'ani wanga wanda muke. Na uku, ana hasken musulunci wanda ake kowace Talata. Sannan kuma muka samu ana idi a wannan masallaci ɗin, wanda ya zama cewa ya rage muna badin na sai mun yi tafiya cikin gari. Ko da yake tafiyar akwai lada, amma dai saboda security muna so mu tsaya cikin shi mu ma mu sallar idi. Kai babban ƙarin ma ci gaba, muna ganin ma har ma wannan masallacin kai har da ma gine-gine mutane sun zo, sanadiyyar mutane sun karu, mun samu guduba, mun samu kwalbuta, kowa ya gani. Alhamdulillah da wannan ni'ima ɗin. Muna miƙa godiyanmu kuma ga babban malaminmu, ɗaya daga cikin manyan malaman Najeriya gaba ɗaya da Afirka gaba ɗaya, kamar yadda kowa ya sani. Muna miƙa godiya game da wannan dama da ya samu, da dama da muka samu ya zo yana mana tafsiri a cikin wannan masallaci. Muna yi masa roƙon Allah ya ƙara masa lafiya. Muna roƙon Allah shekarun duk da ya yi yana tafsiri masallacin Rafin Atiku, Allah ya sa ya yi fiye da su a cikin wannan masallaci. Bai masa kamar muna ma roƙon Allah ya sa ya samu sati 2,400 yana yi mana hasken musulunci. Bi ma'ana kamar ya samu kenan wata 600. Ina magana Allah ya ƙara malam jinkiri na shekaru fiye da 50 yana wannan aikin ibada. Na biyu kuma muna ba da godiyanmu Those days, yanzu ma ya kai kilomita 1000 saboda zagaye-zagaye. Yanzu kuma ya samu halartar wannan malam Bala. Allah ya saka da alkhairi. Ba za ni manta da mika godiyanmu ga waɗanda suka gina wannan masallacin ba ta kowane gehe. Muna roƙon Allah ya sa wannan al'amarin da suka yi, abin da suka ɗebe suka gina wannan masallacin, ya zama shine tsarka, ya tsarkaka sauran dukiyar da aka hannunsu. Daga ƙarshe kuma muna miƙa godiyanmu ga mutanen shiya da waɗanda ba na shiya ba. Ai Bahaushe ba wawa na ba, wani mawaƙi da ya wata waƙa ba wawa na ba cewa yawan mutane shine kasuwa, ba wai yawan rumfuna ba. Duk yadda wannan masallacin yake, da ba a samu ana patronizing nashi ba, da waɗannan ladar su bata kai yadda ta kai ba. To muna yi musu fatan alheri. Duk wanda ya zo wurin ga, daga ƙarshe muna fatan Allah ya maishe shi gidansa lafiya. Malam muna yi masa fatan Allah ya ƙara masa lafiya da ƙarin kwana masu albarka. Mu daga gare mu ma, malam, ai mu ma mun ce domestic professor ne a ilimin Qur'ani, domestic professor a ilimin hadisi, honor doctorate degree ga taqiyya da zuhudu. Allah ya ƙara masa rayuwa albarka. Kuma muna kuma duk wanda ya zo wannan wurin fatan Allah ya maishe sa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا مودع كل شفاء، يا سامع كل نجوى، يا شاهد كل بلوى، يا شاهد كل بلوى، يا منجي موسى عليه السلام ومصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وخليل إبراهيم عليه الصلاة والسلام، ندعوك دعاء من انشدت فاقته وضعف حركته وقلت حيلته، دعاء الغرباء المضطرين الذين لا يجدون لك شفاء فيه إلا أنت، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. Allah, muna roƙonka dukan mu, Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka sa son juna tsakaninmu. Allah ka sa haɗin kai da son juna tsakaninmu. Allah ka sa taimakon juna tsakaninmu. Yadda kake tara mu wannan masallaci, Allah ka tara mu cikin aljanna. Musamman yadda muka taru a yau, mazanmu da matanmu, Allah da albarka sunayenka duka, Allah ka haɗa mu aljanna haka. Allah ka haɗa mu aljanna haka. Cikin taron ga namu, idan akwai wanda ka rubuta shi don wata, mun roƙe ka Allah da albarkar sunayenka, kamin mu bar wurin ga, Allah ka rubuta mu kuma ka rubuta shi cikin 'yan aljanna. Allah ka sa aljanna makoman bayan ka. Bayan Allah, musulmi daban-daban da suke roƙon mu addu'a, da su da waɗanda ba su roƙe mu ba, duk mun roƙe ka Allah ka shirya su, ka kyautace aƙida su, ka kyautace imanin su, ka gafarta zunuban su, ka biya musu bukatun su na alheri, wanda ba na alheri ba kamar alheri, ka biya abin tsoron su, ka kare su. Bayan ka, musulmi waɗanda ba su da lahiya ko waɗanda ɗiyansu ba su da lahiya suka roƙe mu mu yi musu addu'a, Allah mun roƙe ka ka warkar da su. Allah ka warkar da ɗiyan nan nasu. Allah ka warkar da su, ka warkar da ɗiyansu. Allah ka warkar da su, ka warkar da ɗiyansu. Waɗanda 'yan kasuwa kasuwancinsu ya tsaya, Allah ka tada kasuwancinsu, ka yi musu buɗi na alheri. Waɗanda ma'aikata kuma suna cikin damuwa, Allah ka gusar da damuwarsu. Allah ka gusar da damuwarsu, ka yi musu kariya da tsaronka, ka gafarta mana, ka yahe mana. Mu duka ka kare mu daga sharrin makiyanmu da sharrin mahasadanmu. Allah ka sa mu cikin waɗanda ka yanta cikin azumin Ramadana. Ka sa mu cikin waɗanda za ka yantawa cikin azumin Ramadana. Allah ka tusaya mana duk alherin da ke saukowa cikin Ramadana, ka ba mu babban rabo. Wanda kuma ba na alheri ba, ka kare mu, ka kare musulunci da musulmai baki ɗaya. Allah ka sauƙaƙa mana azumin Ramadana. Zafin ga na Ramadana, Allah ka sauƙaƙa mana shi. Lalurorin watan Ramadana, Allah ka sauƙaƙa mana abin yinsu. Matsalolin Ramadana, Allah ka sauƙaƙa mana su. Ayyukan ga na Ramadana, Allah ka sauƙaƙa mana su. Saboda albarkar sunayenka, Allah ka tusaya mana. Allah ka taimaka mana. Allah ka ƙara ma Najeriya lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimaki tarayyar Najeriya. Allah ka ƙara mata lafiya da zaman lafiya. Allah, fitintunun da ke faruwa cikin duniya, Allah ka yi mana mahita. Allah ka taimake mu, ka taimaki musulunci da musulmai baki ɗaya. Allah ka Dattijawanta. Allah ka shirya tsofaffinta, ka shirya maza, ka shirya matayenta, ka shirya almajirai da malamanta. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya. Allah ka zaunar da jihar mu lahiya, musamman wannan babban birni na jiha. Allah ka ƙara mana lahiya da zaman lahiya, musamman wannan shiya Badariya. Allah ka ƙara mata lahiya da zaman lahiya. Duk wata hitina Allah ka gusar da ita. Duk wani tsoro Allah ka gusar da shi. Duk wani tashin hankali Allah ka gusar da shi. Allah ka zaunar da Badariya lahiya. Allah ka shirya mahukuntan wannan jiha. Allah ka aza su ga hanya, ka ba su mataimaka da mashawarta na ƙwarai. Allah ka kare mu, ka kare su, ka taimake mu da mu da su, kakka taimaki kowa a kan. Ka ba mu nasara, kakka ba kowa nasara kan. Ka ba mu rinjaye, kakka ba kowa rinjaye. Ka ƙarfafa mu, kada ka ƙarfafa kowa kan. Ka kare mu, ka kiyaye mu, ka amintar da hanyoyin mu, ka amintar da ƙauyukan mu, ka amintar da biranen mu, ka kare mu, ka kare gidajen mu, ka kare mu, ka kare gidajen mu. Allah ka tausaya mana, Allah ka taimaka mana,